Amin.
To malam, muna magana akan amana, sai ka ɗauko kashe-kashenta ta ɓangaren ma fannin da wannan amana da muke magana. Ko amana ta biyu da kake tunani za mu shiga kenan?
Wato shi dai wannan shine na ɗauko shi misali amanan nan da misalin amanan 'ya'ya. Ka gana daga cikin abin da ke damun mu rashin tarbiyyan yara da ba su cike amanansu. Shi kuma amana, idan mutum ya riga ya riƙe na ɗansa kawai aka ɗauki wannan amana, to babban amana ne. Ya za ka koya ma yaron gaskiya da amana, ɗabi'u da halaye masu kyau? Wannan zai taimake ka wajen isa hatta buƙatuwarka na duniya. Ina tuna wani kisa, wani bawan Allah. Su da matansa suka ba yaran su tarbiyya, amma ba talakawa ne, ba su da kuɗi. Suka ba yaron tarbiyya mai kyau. In zai je makaranta sai su ɗauki kaman misali, ka yi misali kaman ₦3 sai su bashi su ce je shi makaranta. Amma duk sauran abokansa ana ba su ₦10 ne zuwa sama suke samu su yi break da shi a makaranta, su ɗan ci abin da yara suke ɗan siya in sun fito. A kwana a tashi, a kwana a tashi, sai aka kai ga lokacin da yaron nan yana cikin makaranta sai idan shi kyalla sai ya samu wata yar jaka ko yar leda an ɗora wani abu, ya buɗe sai ya ga kamar ₦10 misali. Sai ya ɗauka abin kaga da yake buƙata cikakke na break ɗin ranar kenan. Sai ya ɗauka ya kai wa shugaban makaranta. Ya ce ya aka yi ne? Ya ce ai na tsinta ne, kaji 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 kaji. Ya ce to shi kenan, me yasa ka kawo ne nan kai kuwa? Sai ce ai mama na ta gaya mu, duk in na ga wani abu da ba nawa ba to kar in ci wannan amanar, in bashi in nemi mai shi in bashi, Allah ne kuma zai bani. Ko mun san da nake kar in karɓi wannan, akwai nawa Allah zai ba. Shikenan aka ne shigiya, sai yaro ya zo ya karɓa mishi. Yaron nan da ya tsintuwa sai ya koma gida. Yana zuwa gida sai ya tambayi, sai maman shi ya gaya wa maman shi, kin ji kin ji kin ji abin da ya faru, kin ce Allah zai mun. Ta ce ai Allah ya ɗauke maka wannan ne, ya sa ne ya sa ka ba, na ce ka bashi ne saboda idan baka bashi ba zai koma gida har rana har yamma yana kukan wannan abu. Kaga ka ɗauke mishi bakin ciki da damuwa. To kai ma kuma Allah yi maka haka ne domin ka masa. Ya ce to ni yaushe ne Allah zai saka mu?
Wayyo Allah.
Ashe shi addu'an yaron kullum in zai fita ce Allah ya ba baba aiki babba da promotion, ya samu kuɗin da zai riƙa cika mun, nima in samu goma.
Goma goma ne.
Ta ce to ai Allah ya ɗauke maka, kai ma Allah ya baka. Yau ɗin nan amma babanka promotion, ya samu wannan matsayi.
Allahu akbar.
Ya samu wannan matsayi, yanzu kuɗin ka zai koma goma.
Goma goma, eh.
Yanda kake son nan Allah zai maka.
Kuma darajar amana ɗan shi.
Kuma kai ba na rana ɗaya ba. Eh, kai ba na rana ɗaya ba, zai maka tsawon haka ga makaranta. To saboda haka amana, a koya ma yara amana yana taimakawa wurin albarkan gida. Shine kawai muhallin shahid a nan. Gidan zai zama mai albarka, Allah zai biya wa al'amuran gidan bukatunsu, abubuwan da ya gagare su sai Allah ya sa ya wuce.
Daraja amana.
Saboda girman amana. Amma da zaran an kauce a haka, to shine sai ka ji manzon Allah sallallahu yana faɗa ma duk wani naman da ya ginu daga haram to fannaru aula bihi, wuta ne ya fi cancanta a gare shi.